Hello, what's your name?
I'm Rebecca, 18.
Rebecca, what time did you start?
We started it by 8 o'clock.
8 on the dot.
8 on the dot.
And when did you collect your material?
We left there around 7:30.
7:30 in the morning. And by 8?
8.
So there was no any challenge. You know, in the previous election, this unit did not start on time.
Yes, that's why they have to put everything in order so that we can start on time instead of they gave us everything we needed. And we started that 8
8 on the dot. So you have no problem.
We don't have issues this time around.
But I can see you, you are not sitting on a seat, on a bench or a chair.
Good and fine. With this situation of the thing, so we have to adapt to it. So that's how it is.
So are you comfortable doing the job like this?
Very okay, because there was no solution to it. We have to start. Aside from that, they will delay us, so we have to start the way it is.
To, masu kallon mu, ka dai ji ta ce komi ya an ba su akan lokaci banda kujera, amma da gudun kar su makara suka fara a haka, kuma ta ce suna jin daɗin yadda aikin yake wakana.
Dan Allah dan Annabi mu fito a Abba Gida Gida sosai. Dan Allah dan Annabi a Abba Gida Gida. Yawwa. Allah ya sa koma na Germany ya jiya. Layin nan, ke ce ta farko a nan, kin ga layin nan wallahi. Kaga wani da a kaka da ita ce agent ce mace a nan. Agent ce mace a nan.
To masu kallon mu, kuna dai kallon yadda wannan zaɓe yake gudana a nan mazaɓar kan Karofi na Kwalli. Sun fara akan lokaci, yanzu za mu zaga sauran wuraren mu ga yadda suke gudanar. Ya sunan malama?
Sunana Vera Ezekiel.
Vera, kun fara zaɓe a nan akwatin?
To, yanzu ina ga just 2 minutes to start. Kuma ya kamata mu fara tun ƙarfe 8.
To me kuke jira kuma ga shi kamar an ba ku kayan aiki akan lokaci?
An ba mu kayan aiki, muna jiran sauran ma'aikatan da ba su iso ba.
Eh, Me ya makarar da su?
Mun zo nan kullum yomin tare da su.
To gashi na ga akan mashin kuka ɗora kayan aikin.
Tare muka sauka da su, sun ɗan fita ne su karɓi excuse su je su ci abinci su karya haka.
Na ce na ga akan mashin kuka ɗora kayan aikin naku, me ya faru?
Ba mu da tebur, ba tebur ba kujeru. Ba tebur ba kujeru.
Don haka akan
To kuma kin ga kayan aiki dole ne sai an sa hannu, sai an yi stamp an sa hannu a cikin kayan aikin.
To wannan mashin ɗin wani ne ya baku aro?
Mashin ɗin ɗayan colleague ɗina mai aiki ne. Shi ne muka ce to ya taimaka mu ɗaura don da shi ne za a yi signing. Kin ga ta ya za a mutum ya riƙe wannan yanzu haka hannu ya yi ta signing mutane nawa? Kin ga ba zai yi ba.
A haka kenan za ku yi aiki.
A haka za mu yi aiki.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da ta ce, ba kujera, ɗaya daga cikin ma'aikatan ya ba su aron mashin a kai suka ɗora za su kuma yi wannan aiki.
Mai gida, shi satar hannun shi ko?
Za mu zaga mu ga yadda aikin zaɓen yau yake gudana. Ga wasu mata nan.
Kuma aikin su ne. Kaga dole aikin su ne, dole dole sai dai ya kasance su za su.
Malama Safiya, tun ƙarfe nawa aka zo? Kuma har yanzu ba ku fara ba. Amma dai ga kayan aiki sun ba ku haƙuri ko sun gaya muku dalilin da ya sa ba ku fara?
A sun ce dai waɗanda suke abun nan ɗin ba akwatunan ba su zo.
Wasun su ba su To yanzu za a jira kenan.
Eh,
Akan zaɓe. Malam Aliyu, ƙarfe nawa aka
Wajen ƙarfe 8.
To ka kaɗa?
A har yanzu.
A wani akwatin kake?
Ina 28.
To ya na ganka a nan a
Eh, na zo ne zan
Yanzu ka kafa layi ne
Na kafa layi.
To ya ce dai shi ya kafa layi, yanzu zai koma kan layi. Za mu zaga mu gani. Kamar yadda na gaya muku masu kallon mu, wasu su a nan ba su da kujerun da suke zaune a kai, wasu akan tayoyi ne suke zaune.
Ake yi. A wannan ba tsari
Ai ba mu gan shi ba ne dai.
Suna malama. Malama ya na ga kuna aiki akan tayoyi.
ba tsari ba ne. Kana da shi mutum ne amma mai alade ya zaɓa ba ruwanka.
Babu kayan aikin ne shi yasa babu.
Babu kayan aiki ko babu tebur?
Babu tebur.
Banda wannan komi da komi kayan aiki kun samu?
Gaskiya kin ga yanzu babu tebur kuma babu inda mutane za su
Da kuka je karɓar kayayyakin naku me aka ce?
An ce ya ƙare.
Aka ce ya ƙare.
Eh, cubicle ba, amma da an babu tebur.
Amma dai yau amma yau kun fara akan lokaci.
A tabbas mun kama.
Saɓanin wancan karan na ga har ƙarfe 10 da muka zo nan ba a fara aiki.
Gaskiya wancan karan sai wurin 11 muka fara, amma kin ga wannan 8 ma muna
Sai an bani haƙƙi.
To yanzu kuna jin daɗin aikin ganin cewa shi tayan ba sumi-sumi ba ne wajen
Hajiya,
Sai an zo an yi abin nan za a bani
ejen ɗaya ɗaya aka ce a nan shi ne ko kowace jam'iyya. To ku tsaye da zaɓen nan sai an tabbatar da ejen ɗaya ɗaya ne kowace jam'iyya.
A muna yin aikin haka dai alhamdulillah.
A tsaye da shi.
To wannan dai ta ce sun zo nan wajen da wuri, sai dai kawai cikas ɗin da aka samu babu tebur kuma babu wannan ɗan akwati na sirri da mutum zai je ya dangwala abinsa ba tare da wani ya gani ba.
In suna neman su ɓata, kawai ku tsayar da zaɓai. A tsayar da shi sai kowanne kun tabbatar ejen ɗaya ne kamar yadda aka Umar.
Ta ce ko da suka je can hukumar an ce musu wannan cubicle ɗin ya ƙare.
Ba ma son tashin hankali. Yawwa.
Yanzu dai za mu sake zagawa mu ga yadda wannan zaɓe ke gudana.
Ba za a yi zaɓe ba sai ejen kowanne ɗaya ya tsaya a nan wurin. Dan Allah ka ga babu ruwan.
Naziru, nan fa aka ce mu tsaya.
Dan yi haƙuri. Wallahi ejen ɗaya ne, to wayannan duk gasu nan ejen ɗinku ne, me suke yi a wurin?
Mu ma fa za mu iya dawowa. Mu ma za mu iya dawowa nan gurin.
Ku bi layi ku zaɓe. Kaga.
Mu fa za mu iya dawowa mu ma gurin fa.
To, hira ake yi ne? Za a yi hira da ni ne?
Ka yi naka?
Eh, na yi zaɓe.
To ya sunan malam?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Faruk Bashir mai fada.
Malam Faruk, an yi zaɓe?
Eh, an yi zaɓe lafiya ƙalau wallahi.
Ƙarfe nawa aka zo wannan?
Yanzu misalin na zo dai yanzu wajen ƙarfe 8 saura, amma yanzu kin ga 9 saura minti 5 na yi zaɓe na.
Ka ce wannan
Alhamdulillah, mun yi zaɓe successfully.
ka ce wannan karo ba ku samu matsala ba tunda wancan karan da muka zo har wajen ƙarfe 10 wannan mazaɓa ba a fara ba.
A wannan ba wata matsala, yanzu dai an fara aikin sanda yake ana ɗan tackling ɗin wasu problem maybe sun yi experiencing wancan problem ɗin a da, to amma yanzu dai komai gaskiya na tafiya daidai yadda ya kamata. Kana shiga kwalin. Alhamdulillah, ni ma ina godiya. Thank you very much.
To masu kallon mu, kun dai ji shi wannan ya ce ya fara zaɓen sa, ya kaɗa ƙuri'arsa a lokaci da ya kamata, bai samu jinkiri ba saɓanin wancan lokaci. Ya zo ƙarfe 8 kuma da zuwansa har ya jefa ƙuri'arsa.
To suna how many times I'm struggling here? Why? You must come closer. Da haka wani shi zai tsara wa ma'aikatan ka za su yi aiki.
Ɗan shiga ciki.
To kuma sun tsara kuma an ce ba su iya ba.
Masu kallon mu, wannan ma kaman wancan waje tayoyi ne suka sanya aka yi ɗan mini table ake wannan aiki na zaɓe. Za mu zaga mu ɗan tattauna da ita jami'a mai aiki.
Kowa na ne.
Ya sunan malama? Malama Fatima, ƙarfe nawa aka fara gurin aikin zaɓe?
Farko wanne ne na gwamna ɗin nan?
Kenan a wannan mazaɓar wannan akwati ne aka fara akan lokaci, don na ga ragowar
Saboda rashin wasu kayayyaki muka samu
wani
laya.
da aka yi ba ku da benci.
Can dai an ce kayan da suka samu.
Banda wannan benci da kuka haɗa tayoyin ba ku da wata matsala? Matsalar me?
Za a kawo.
Ink wanda za a dangwala? To yanzu ta ya kuke dangwalawan tun da ba ink?
Ko yanzu ba ki zaɓe ba kake zo.
Idan suka sanya yatsa su yana fita?
Eh, yana fita.
Banda wannan fa sai wace matsala ce? Masu kallon kuna dai ganin ta ce abin da yasa suka ɗan yi jinkiri babu benci, sai da suka haɗa tayoyi suka ɗan yi dabara sannan suka yi abin da za su ɗora su yi rubutu. Ta ce suna da matsalar wannan ink ɗin da ake dangwala yatsa domin a yi zaɓe. A maimakon haka suke amfani da Ink na stamp. To masu kallon mu, kaɗan kenan daga cikin yadda aikin zaɓe ke gudana a nan garin Kano.